Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe.
Wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka
tare da Nafi'u Mati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Jabir ke ce da Mus'ab, to ka yi haƙuri, ba zan sake ba da yardan Allah, kuma dalili na na yin hakan shine saboda Nadiya ta fi dacewa da kai, ta fi Nafisa son ka, za ta fi Nafisa juriya da fuskantar dukkanin damuwanka, tana da haƙuri sosai da mai da farin cikin wani nata, da mai da damuwar wani damuwarta. Mus'ab ya ce, lallai Jabir na fuskanta, baka san Nafisa ba har yanzu, ko da yake kai ne ka janyo haka, tunda ka yi watsi da ita, ka daina zama inuwa ɗaya da ita, dole ka kasa sanin ita wace ce. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Nafisa kullum ƙoƙarinta, yayi Jabir ya tsane ta, yayi Jabir ya takura mata, ya daina santa da nuna kulawa a gare ta. Da ka san damuwar da Nafisa take ciki akan wannan baƙon al'amarin halin da ka zo mata da shi, da ka tausaya mata. Tun ranar da na faɗa mata ga matsalar da kake fuskanta, ta daina walwala da fara'a, ta shiga yi maka addu'a babu dare ba rana. Burinta kawai ta ganka cikin farin ciki, ka samu abin da kake so a rayuwarka. Haƙiƙa Nafisa da Nadiya sun yi kamanceceniya wurin kyakkyawar zuciya, sai dai in ce maka gaskiya Nafisa ta fi Nadiya. Jabir ya ce to shi kenan, mu yi fakin a can mu yi sallah kar mu ce lokacin mu, ko ya ka gani ne angon? Ya kasa ƙarisawa sai murmushi yake yi. Mus'ab ya ce masa, ko ka ƙarisa ko kar ka ƙarisa, Allah ya riga ya rubuta Mus'ab angon Nafisa ne, nan gani nan bari. Saboda haka idan har da gaske kake yi, ka juyar da son da kake yi wa Nadiya na ‘yan uwantaka ya koma na aure. Daidai lokacin da ya fakin a masallacin da yake bakin hanya don su gabatar da sallar magariba. Murmushi Jabir yayi yana cewa, to ka zuba ido ka ga yadda za ta kasance. Kwance yake cikin falon nasu kan kujera mai ɗaukar mutum uku, idanuwansa a rintse yana sauraron ƙira'ar Sheikh Shuraim cikin Suratul Ɗaha. Ƙirjinsa na ɗauke da ƙaramin diyari wanda rai da rai idan ya tsinci kansa a irin wannan yanayi yakan so ya kasance kusa da shi. Can ya jiyo wayarsa ta fara ƙara tana neman ɗaukin gaggawa, har wayar ta yi ta tsinke ba shi da niyyar ɗauka. Sai a karo na biyu dab da za ta katse ne ya ƙoƙari ya tsayar da karatun Alƙur'anin da yake sauraro. Daidai lokacin da ya kai hannunsa akan wayar tana tsinkewa, tsaki ya yi ya fara ɗaga wayar. Zuwa can ta sake ruri, ya kai hannu ya ɗauka. Baƙuwar lamba ce ya gani don ba shi da ita a wayarsa. Hello? Abin da ya fara faɗa kenan bayan ya kara a kunnensa. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, haba yaya Jabir, baka kusa da wayar ne nake ta faman kiranka baka ɗauka ba? Da fatan dai kun zo gida lafiya. Ya Jabir ɗin ya murmushi domin ya gane mai maganar, to amma lambar ce bai sani ba, dan ba shi yake da ita ba. Sai ya ce mata, shukura da Allah ki yi haƙuri tunda yanzu na ɗauka, kuma mun zo gida lafiya ƙalau, yaya muka bar ku? Kamar yana ganin ta sai ya murmushi, ta ce masa lafiya lau. Wannan sabuwar lamba ta ce, za ka iya yin saving ɗinta, na rasa wancan layin nawa ne, ni kuma ba na son wahala shi ya sa ma na canza. Jabir ya ce oke, to shi kenan zan yi ƙanwata ko da ta huce fushin da ta yi da ni. Jabir ya ce oke zan yi, yaya ƙanwata hala dai ta huce fushin da ta yi da ni. Rabu da ita, mun riga mun saba dama, ka san halin Zainab sai ita, ba ku daɗe da fita ba ta riga ta huce. Sau da yawa nakan so halayyarta suna burge ni, ga saurin hawa ga kuma saurin sauka. Haka dama ake son mutum ya zamo mai sauƙin zuciya da rashin ajiyar ɓacin rai a lokaci da dama. Hakan shi yake jawo cutukan zamani. Ko da yake yaya Jabir, ina da abubuwan da nake so mu tattauna da kai a gobe idan mun haɗu. Ko da yake ko baka zo ba, ni dama zan zo, sai mu yi maganar ko?
Banda abinki, ai da kin faɗa min tun ɗazu da muka haɗu. To amma babu laifi, Allah ya kai mu goben. Idan mun haɗin ina fata dai ba wata matsala ba ce. Cikin murmushi ta ce masa, kai dai kai fatan Allah ya nuna mana goben lafiya mu gani, za ka ji koma menene. To Allah ya nuna mana mu kwana lafiya. Haba yayi Jabir, har hirar tawa ta gundure ka? Na ga sai faman kora ta kake yi. Oke, to mu kwana lafiya. Ki yi haƙuri, ba manufata kenan ba, akwai abin da nake yi ne. A'a babu komai, to sai da safe, ta faɗa tana mai kashe wayar. Haka kawai ya ji wannan satin bai son komawa Kano, ba don komai ba sai don bai san yawan kasancewarsa da Shukura, duk da ya fahimci me take nufi, dole ya sauya takunsa, ya san matsawar iyayensu suka fuskanci me ke faruwa, dole ne a tilasta masa, shi kuwa sam ba shi da burin auren matar da baya so. Addu'a a kullum Allah ya bashi haƙurin danne abin da yake cikin zuciyarsa, duk da dai ya san abin ba ƙaramin wuya ne ba, fitar da abin da kake so tashi ɗaya a zuciyarka, shi dai ya sa a ransa matsawar ya rasa ta, to ta tabbata babu kwanciyar hankali a tattare da shi har abada, kuma yana da yaƙinin ya datse soyayyar ‘ya mace a rayuwarsa. Zaune suke a ɗaki, daga ita sai Nafisa, cikin damuwa take maganarta. Ba zan taɓa ganin laifin yayi Jabir ba, don ya ƙi amsa tayin soyayyata, duk da dai ba fitowa fili na yi ba na ce masa ina son sa, sai dai duk wasu alamu da ya kamata mutum ya fahimta na nuna masa, kuma na sani tabbas ya fahimta, ra'ayina ne kawai ba shi da shi, kuma jikina ya bani saboda ni ya ƙi dawowa hutun ƙarshen makon nan don kar na takura masa, kamar yadda na fuskance shi. Komai idan muna yi kamar hira, idan yana gida ko magana ta waya sai in ga kamar baya so, babu yadda zai yi da ni ne kawai, shi yasa dole yake biye min. Ki kalli madubi sosai, ki dubi baiwar da Allah ya maki, amma har zaki zo kina ba da kanki a gurin ɗa namiji? Wallahi ba dan kin nuna maitarki a fili ba, wallahi yayi Jabir bai ishe ki kallo ba. Shi ɗin ma na san tsabar miskilanci ne irin nashi, ba zai taɓa furta cewa yana son ki ba. Duk da ban san 'yan matarsa ba, wallahi ba zai taɓa samun kamar ki ba. Nawa yake shi ɗin? Shukura ta yi murmushi ta ce, a'a Nafisa, yayi Jabir ya wuce yadda kike tunani. Duk macen da ta yi tozali da shi dole ta kamu da matsananciyar ƙaunarsa marar misali. Matsala ɗaya ce dai ke ba za ki gane ba, sai dai mu da muke fuskanta, amma yayi Jabir ya wuce yadda kike zato. Shi ɗin daban yake cikin 'yan uwansa maza, yana da baiwa da farin jinin da Allah ya yi masa na daban. Haka ne ƙawaye na ma a makaranta suka sha faɗa mun, wasu har roƙona suke yi wai na haɗa su da shi. Dariya nake musu in ce, kar ma ku yaudari kanku, na san halin yayana, kuma ba zan so na haɗa ku yi muku wulaƙanci ba, ku zo kuna ganin laifina daga baya. Duk wadda ta ga za ta iya ta tare shi ta faɗa masa da kanta, ni babu ruwana. Ire-iren hakan fa sun sha faruwa. Amma ni a ganina ban ga ɗa namijin da zan iya tunkara na faɗa masa ina son sa ba, bai isa ba, ba a yi shi ba. Bare ma hakan ta faru, kin ga Shukura, kar ki yi tunanin magana nake faɗa miki, a'a ba haka nake nufi ba. Ni dai gani ne na fi ƙarfin hakan, ki share yayi Jabir, kar ki bari ma ya gama ganewar cewa kina son shi, wallahi wulaƙanta ki zai yi. Kar ki ga yayanki ne kuna da dangantakar jini, a'a wannan wani hali ne na maza a duk inda suke a faɗin duniyan nan, su dai sun fi son inda za su je ana wulaƙanta su. Ni ba kya gani ba komai ne ke tsakaninmu ba, amma kawai don ina nuna kulawarsa gare ni, wani wulaƙanci da yake mun babu shiri, ni ma na watsar da shi na ci gaba da harkokina kawai. To ina ke da kika nuna cewa shi kike so? To wai shin Shukura, in tambaye ki mana, ta gyara zama ta ce game da me kenan? Ina kika bar maganan Adnan Hamis ne? Idanuwanki sun rufe kike min maganar yayi Jabir bayan ina sane da irin soyayyar da yake miki, ko kin fi son inda za a rinƙa yi miki wulaƙanci ne? Ta ajiyar zuciya ta ce mata, ke dai bar ni kawai da maganar Adnan, ba wai ba na son shi ba ne. Lokaci ɗaya na ji son yayi Jabir ya shige ni, ya yi min mungun kamu marar misaltuwa. Yanzu hakan da yayi Jabir ya karɓi tayin soyayyar da na masa, da tuni na sallame shi ya yi gaba kowa ma ya huta. Amma ko baki da hankali, ba a banza ba yayi Jabir ɗin ya ƙi amsa tayin soyayyar ki. Allah ne ya dubi zuciyar Adnan ganin irin ɗimbin ƙaunar da yake ɗauke da ita. Da ke burin ki ki yaudare shi, to Allah ya fi ki. Tun da wuri ma ki farka, kada ki zo ki yi sakire shi kama ganye.
Wallahi ki rungumi abinki, domin yayi Jabir yana da wacce yake so. Furta wasu Abba ne kawai bai yi ba, don wani dalili nasa na daban da shi kaɗai ya sani. Ni dai ina roƙonki da kada ki yarda ki nuna wa Adnan baki yi da shi, idan kuma kin ƙi, ke za ki dawo kina da na sani. Gaskiyarki ne Nafisa, kuma duk abin da kika faɗa min zan yi amfani da shi, amma wallahi idan yayi Jabir ya dawo min dole na rabu da shi na auri ɗan uwana, don ina kallon gida ba zan zaɓi dawa ba. Wallahi ni kaina zan so hakan, sai dai kin san komai abin nufi ne na Allah. Idan Allah ya nufi hakan, muna zaune za mu ga komai ya daidaita, an yi an gama. Ke dai kam wallahi Allah ya kashe ya baki, kin sami yaya Mus'ab cikin sauƙi. Ke Allah bai ɗora miki irin namu ba. Ni ina ganin duk cikin dangin nan namu babu mai farin jininki. Mutanen da suke yawan kama ƙafa da ni a kanki Allah ya yawa da su, amma ganin sun kasa samun fuska a wurinki ya sa ma suka janye suka haƙura. Nadiya ta sha faɗa min haka, kuma baki san wani abu ba ma fa, ni kuma ban taɓa ganin haka ba. To ko jini nake yi musu? Gaba ɗayansu suka saka dariya. Shukura ta ce, ai ke dai daban kike wallahi. Ba za ki gane ba ne, ina ganin da yamma za mu ɓulla gurin Nadiya, tunda ita ɗin har yau ta ƙi zuwa inda nake. Bari ni da Nadiya, na rasa me yasa yanzu sam ba ta son raɓata, sam ta ɗauke ƙafarta da zuwa gurina, sai dai muna gaisawa ta waya. Tun ina mata mitar har na gaji, sai dai idan na so ganinta na ɗauki ƙafata na je. Kin san ni ba zan iya fushi da ita ba, amma wallahi wannan shine zuwa na na ƙarshe. Idan na je bata zo min ba, to shi kenan. Idan mun je ma ma ji dalilinta na yin hakan, dan gaskiya bata kyauta ba, to amma ba mu san dalilinta na yin hakan ba, cewar Shukura kenan. Ba ta fa da wani dalili, kin santa da iya shege. Mu bari yaya Mus'ab ya kai mu idan ya dawo. Ok, shi kenan ‘yar uwata, Shukura ta faɗa tana murmushi. Zaune suke a falo, daga shi sai abban nasu. Ya cire kai ya dube shi ya ce, Jabir, kai nake saurara, ka yi min shiru. Na ga abin naka ne har yanzu ƙara gaba yake yi, idan har kai ba za ka iya tsayawa ka fitar da wacce kake so ba, to ni zan zaɓa maka, tunda ka san ba za mu sa maka idanuwa muna kallo ba, kowa cikin ƙannenka ya fitar da wacce yake so, kai ka tsaya ruwan ido, sai abin da zuciyarka ta shirya maka. Don haka zan baka dama zuwa ɗan wani lokaci kaɗan, idan har baka zo min da magana mafi kyawu ba, to ni da kaina zan zaɓa maka matar aure. Yau watanni 3 kenan ba mu samu mun yi family meeting ba, saboda wasu dalilai na rashin haɗuwar abubuwan da muke son tattauna hakan bai samu ba. Saboda haka, kafin ƙarshen wannan watan ina son jin abin da ka yanke, idan ba haka ba, to ka saurari hukuncin da zai biyo baya. Abba, Allah ya huci zuciyanka, ba ni da ja akan dukkanin hukuncin da za ka zartar a gare ni. Amma domin girman Allah ka yi afuwa har zuwa wasu lokuta, domin ni ma na fitar da wacce nake so kamar yadda sauran 'yan uwana suka fitar. Abba, ba wai ruwan ido na tsayayi ba, a'a, gani ne har yanzu zuciyata bata gano min wacce za ta zame min abokiyar rayuwata ba. Kullum addu'ata Allah ya kawo min ita, wadda idan ta tashi zuwa ta zo min da alkairanta. A har kullum ba ni da burin auren macen da bata kwanta min a raina ba. Don haka Abba, ka taimaka min, ka bar ni na kawo maka zaɓina kamar yadda sauran 'yan uwana suka yi. Ba wai zaɓin naka ne na guda ba, a'a, na nemi alfarma ne kawai. Amma idan kana da ƙudurinka a kaina game da wacce kake so ka bani, to za ka same ni mai haƙuri da biyayya akan dukkanin abin da ka zaɓar min, kuma zan amince domin ganin farin cikinka Abba. Murmushi ya yi na jin daɗin abin da ɗan nasa ya faɗa masa. Haƙiƙa sai yanzu zuciyarsa ta masa sanyi, ya ƙara jin ƙaunar ɗan nasa domin jin daɗin daɗaɗɗen lafuzan da ya faɗa masa. Sai ya ce, babu komai, Allah ya yi maka albarka. Ka tashi ka je, zan neme ka idan har ka gama yanke shawarar, da fatan ba za ka ɗaga hankalinka ba, kuma ka turo min mamanku. Cikin natsuwa ya ɗan durƙusar da kansa ƙasa yana ƙoƙarin tashi yana cewa, to na gode, Allah ya ƙara girma, a fito lafiya. Ya miƙe ya fita. Idanuwa ya sanya wa ɗan nasa har ya fice daga falon nasa, zuciyarsa cike da farin ciki da ƙaunarsa. Zaune ya iske ta a falo ita da Nafisa suna hirarsu. Fuskarsa babu yabo ba fallasa ya ce, Mama, Abba yana yi miki magana, ya faɗa a taƙaice. Bata ji daɗin yadda ta gan shi ba, Amma da yake ta san dalilin zaman nasu, sai dai bata san yadda suka kwashe ba. Ka fito kenan? Eh, ya faɗa mata. Ta miƙe ta bar musu falon. Ya mai da kallonsa ga Nafisa yana cewa, me kuke da shi ne mai ɗan sanyi a firij ɗinku? Na duba naman firij ɗin ban ga komai ba, ki duba idan akwai ki kawo min ɓangaren mu, idan kuma babu ki yi min wata dabarar. Amma ko dai mene za ki kawo min ya zama abu mai ruwa-ruwa ne. To, zan duba na gani, bana jin za a rasa. Ya sa kai ya bar falon, ita kuma ta bi shi da kallo. Mamaki take yi ne ko mafarki? Wai yau yayi Jabir ne ya buƙaci abu daga gare ta. Murna za ta yi ko haushinsa za ta ji? Tsalle ta doka ta miƙe daga kan kujerar da take zaune. Kai tsaye kicin ta nufa ta buɗe firij ta ɗauko masa Hollandia da fresh milk masu sanyin gaske, sannan ta haɗa masa da tataccen apple ta ɗora a kan madaidaicin faranti, ta ɗauki kofin gilashi ta haɗa. Zuciyarta cike da murna ta nufi ɓangaren su. Haka kawai yau ta ji ita ta daban ce, yayanta mai son ta'adda bayan zuba, yau ya kula ta har ya nemi wani abu a tare da ita, wanda saɓanin da da ko ta yi masa sai dai ya gwale ta. Hakan ya sa ta daina, tunda ko a gaban wa take sai ya gintse ta. Hakan ya sa ita ma ta watsar ta shiga jin haushin abin da yake yi mata. Sau da yawa takan kai ƙararsa wurin mama, amma sam ba ta goyon bayanta. Gara Abba ma idan ta faɗa masa yakan ba ta haƙuri ya ce mata ai shi ne gaba da ita, kar ta daina, ta ci gaba, wata rana da kansa zai ga abin da yake yi ɗin ba kyautawa yake yi ba, ya dawo ya daina. Ta yi murmushi cikin ranta ta ce, to ko wannan ne lokacin da Abba yake faɗa min zai zo? Idan kuwa har hakan ne, to lalle kuwa zan dage wurin nuna masa kulawa da ƙauna don ya ƙara ƙaunata fiye da lokacin da muke shiri da shi a dacen baya. A natse ta sallama ta shiga falon, ta bar zumuɗin da rawar kai a waje, wanda tana fita za ta yi gaba da abinta, don ta san halin yayan nata ba a yi masa gwaninta. Duk yadda ta so wata rana ta burge shi sai ya kwafsa mata. Waya ce kange a kunnensa yana magana, bai amsa ta ba, amma ya nuna alama da kansa. Ita kuma ganin hakan yasa ta dire farantin akan ɗan matsakaicin santa tebur ɗin da ke tsakiyar falon, ta juya da niyyar za ta koma. Ɗas ɗas yayi da ‘yan yatsunsa alamar ta tsaya. Ta juyo ta kalle shi, ya mata nuni da ta zauna. Bata yi musu ba, ta zauna ɗaya daga cikin lallausan kujerun. Ta yi shiru kamar marar gaskiya. Can sai ta ji ya ce, saurara Anita, kar ki damu, zan kira ki anjima. Ya kashe wayar ba tare da ya jira me za ta ce ba. Nafisa, an dace kenan. To saurin me kike yi da ba za ki jira na gama waya ba za ki fita? Yana gama faɗa ya wurgo mata wata iriyar harara ta sigar wasa mai haɗe da nuna alamun tsokana. Dariya ya so ya bata, amma ganin ta jima da manta ganin hakan a tare da shi ya sa ta gintse dariyar gudun kar ta yi ya jizgata. Sai ta ce masa, a'a, dama gani ne na gama abin da ka sani shi ya sa. Ok, to kuma ba kya tunanin ko zan ƙara buƙatar wani abun? Idan kuma kin tafi dole na bi ki ciki ko kuma na haƙura ko? To ka yi haƙuri, ban yi tunanin hakan ba shi ya sa. Gaba zan kiyaye. Ya riga ya wuce. Gaban sai ki yi ƙoƙarin gyarawa domin ba haka tsari na yake ba. Ya kai hannu ya ɗauki kwalin Hollandiyan, sannan ya ɗauki kofi ya shiga jujjuyawa yana dube-dube. Can kuma sai ya ce, anya kuwa kofin nan a wanke yake? Na ga kamar akwai datti a cikinsa. Take ta jiranta ya soma ɓaci, dama ta san za a rina, mai hali baya fasa halinsa. Teburis kamar bata ji abin da ya ce ba, cikin ranta ta ce, rashin gwanintan nan a jininsa yake wallahi. Allah ya kyauta. Baki bani amsa ba, bayan kuma na san kin ji abin da na faɗa, kin bi kin tsare ni da wani idanuwarki. Cikin shagwaɓa ta ce masa, Allah yaya, ni na so gajiya da irin wannan abubuwan da kake yi min. Duk lokacin da ne maka abu bana burge ka, kuma baka gani ka yaba min duk ƙoƙarin da nake yi. Kai a gurinka ba hakan ba ne. Ka duba kofin nan sosai, za ka ga alamar yanzun nan aka wanke shi, amma kawai don ka nuna min ban burge ka ba, shine za ka ce min wai akwai datti. Gaskiya yaya Jabir, yau zan cire tsoronka da nake ji na faɗa maka irin abubuwan da nake ji a cikin raina baya min daɗi. Na rasa mene maka, duk ka bi ka tsane ni a gidan nan. Ba dan a ce yayi Mus'ab na gidan nan ba, to wallahi kullum ina cikin damuwa in ba tare da Abba na nan ba. Dariya ta so ta bashi ganin yadda take magana cikin shagwaɓa kamar wata yarinya ƙarama.
Amma da yake ya sha mur ya wani tsare gida, sai ya ce mata, ke ba na son rainin hankali. Wa ya faɗa miki ni ɗin tsanar ki na yi? Rainin wayo ne kawai ba na so shi yasa, dan na fuskance ki idan kaf gidan nan namu babu wanda kike tsoro, sakarcin ki yawa zai yi. Ya zama na kowa ma bai isa hana ki abin da kike sanyi ba, amma idan kowa ya biye miki to za ki yi dukkanin abin da kike so babu tsawatarwa, dan na san irin rawar kanki yawa ne da shi. Amma yanzu na fara ganin kin ɗan soma hankali, ina tunanin zan ɗan soma rangwanta miki, don haka tashi ki je, zan duba abin da kika ce ɗin. Haka ta miƙe ta fice, ba za ka iya karanta menene a cikin fuskarta ba. Murna ko ƙara jin haushinsa za ta yi ganin yadda ya yi mata. Fitarta daga falon kai tsaye ɗakinta ta wuce, haka kawai ta ji ranta bai mata daɗi ba da jin furucin yaya Jabir da ya mata, wato ita rawar kai ne da ita, duk abin da take masa, ashe a mai rawar kai yake ganin ta. Tana cikin tunane-tunane sai ga wayar gwarzon masoyinta ya kira ta, don yau kwanan su biyu da barin ƙasar kan harkar fata wanda kullum abin nasu ƙara haɓaka yake yi da Abba. Nan take ta ɗauki wayarta da ke jona a caji, ta ɗauka ta soma cewa, haba yayana, tun ɗazun nake ta sauraron kiranka amma shiru, har na gaji ma na koma falo muna hira da mama. Nan ya bata haƙuri, take suka ci gaba da hirar soyayyansu, daga bisani suka yi sallama. Yammacin ranar dai haka ta yi ni cikin hidimar yaya Jabir. Minti kaɗan za ka ji wayar ta ɗauki ruri yana neman ta. Ƙarfe 5 ya shigo falon ya iske su zaune a barandar gidan ita da mama suna hira. Yana zuwa ya mata wani irin kallo mai ɗauke da tuhuma. Ya ce mata, ya na ga baki shirya ba, bayan kuma na faɗa miki ke ce za ki raka ni tunda Mus'ab baya nan. La yaya, ai na zata wasa kake yi shi yasa ma ban shirya ba. Kuma da na ga ɗazun na kawo maka abinci ban ji ka kuma yi min maganar ba, sai na ɗauka kamar ko ka fasa ne. Ok, yaushe na fara wasa da ke har da zan yi miki maganar wasa? Ya faɗa cikin ɗaurewar fuska. To, ka yi haƙuri yaya, bari na ɗauko gele na mu tafi, ni ba hakan nake nufi ba. A'a ki bar shi na fasa, bari na je ni kaɗai. Ki zauna ki taya mama hira. Mama, ni zan wuce sai na dawo. Ya faɗa cikin jin zafin abin da ta ce masa. Mama ta murmushi ta gyara zamanta daga kan kujerar da take, wanda tun san da Jabir ya fara maganarsa take kallonsa, sai yanzu ta niyyar tofa albarkacin bakinta. Har ya juya zai fara tafiya, mama ta kira shi ta ce, Jabir, dawo ka zauna ina son magana da kai. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin idan ya zauna me maman za ta ce masa. Bari in ƙyanƙyasa muku ko dai za ta shiga tsakanin shi da Nafisa ne ta shirya su, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafi, Sa'adatu Waziri Gombe, Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.